عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك، إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته، أأعجمي وعربي؟ قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى، أولئك ينادون من مكان بعيد.
Daga cikin hasanat 15 da suka wuce, Sani Yakubu, rashin lafiya da shi Malam Bukhari, sai yake tambayan shekara 20 baya a wancan lokacin akwai wanda zai iya tuna ranar da Malam Bukhari ya rama sallah? Ba wanda iya cewa komai. Kamar yanzu kamar ka ce shekara 35, shi ne ce la ilaha.
الله أكبر. هنيئا له، هنيئا له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، ‘yan uwa, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, 3 ga watan Safar, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya daidai da 18 ga watan Julai shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi na littafin Allah subhanahu wa ta'ala mai albarka, majalisin Alƙur'ani, wanda wannan shine majalisinmu na 124. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka rayuwarmu da hasken Alƙur'ani, ya azurta mu da samun shari'a ta musamman daga wannan littafi mai albarka, ya sanya shi ya zama mai tafiyar da damuwarmu, mai tafiyar da kuncinmu, mai natsar da zukatanmu, mai sanya ma kwakwalenmu annashuwa da walwala. Ya Allah, muna roƙonka dukkan wata albarka da kake ba masoya littafin ka masu ƙoƙarin fahimtarsa, Allah ka ba mu. Dukkan wata falala da wani tagomashi da kake ma bayinka waɗanda suka haɗu a ɗakinka ko ɗaya daga cikin masallatai suna ƙoƙarin fahimtar littafinka, Allah ka ba mu. Allah ka ambace mu a fadarka mai daraja.
Amin.
Kafin mu ci gaba, akwai babban rashi da aka yi na ladanin wannan masallaci, Malam Bukhari. Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa gafara, ya haskaka makwancinsa, ya yarda da ayyukansa. Ni a sani na da shi, na san shi a matsayin dattijo mai dattako da natsuwa da kawaici da mutunci da duk wata siffa ta gari wacce in ka ga mutum za ka iya cewa wannan masha Allah mutumin arziki ne Allah ya masa. To yanzu Malam Uthman yake ƙara min wani bayani wanda ban san shi ba, wanda sai da jikina ya yi sanyi da na ji wannan bayanin na alkhairi akan wannan bawan Allah. Malam Usman, haddathani Uthman hafizahullah.
An Hassan ya Musa.
Isnadin ali ne ko?
Sheikh.
Malam Uthman kuma thiqatun thabt ne ko? Ya bani labari yake cewa shekara kamar 15 da suka wuce, Malam babanmu Malam Sani Yakubu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya tambayi mutanen da suke tare da shi mamaci kenan, cewa da Allah daga yanzu zuwa shekara 20 baya da suka wuce akwai wanda ya taba ganin shi yana rama sallah? Ya ce babu. To ba wannan ba ne ko kissar bata ƙare ba. Daga shekara 15 ɗin zuwa yanzu kuma ba a taba ganin shi yana rama sallah ba. Kaga shekara 35 kenan ba a taba ganin shi a matsayin masbuki ba. Kana ji akan magabata, to ga wani a zamaninka, a anguwarka, a masallacin da kake zama. Ashe zai yiwu. Ashe ba to shi bawan Allah nan daga sama ya faɗo, bai cin abinci, bai zuwa kasuwa, bai da iyalai, duk yana da su. To amma aka ya samu wannan falalar shekara 35. To a samu awa 35 mana mu yanzu.
La ilaha illallah.
Akwai a cikinmu wanda raban shi da a rana ya salloli biyar a cikin jam'i, a fara da shi a gama da shi, ya manta. To ga wani a zamaninka shekara 35, ba mutum ɗaya aka tambaya ba, ba biyu ba, duk suka ce ba su taɓa ganin shi yana rama sallah. Kai, limithli hadha falyamal al'amilun. Wannan ayar da za ta sauka ko wahayin da zai zo a ce wani mutumin kirki ne, tabbas ai babu su, amma sai alamu, irin waɗannan alamun tabbas muna kyautata ma Allah zato, muna kyautata ma wannan bawa na Allah zato cewa alamun nagarta sun gama bayyana, saboda zumunci da sallah dai. A ce ka shekara 35 sallah bata kuɓuce maka ba. To gaskiya mai irin wannan akwai wata alaƙa babba tsakanin shi da mahaliccinsa. Allah, kar ka sanya rayuwarmu ta ƙare a ba da labari.
Amin.
Ko a sauraro. Ya Allah, ka ba mu damar mu ɗan kamanta ko ɗan yaya.
Amin.
Kai, rauninmu ya yi yawa. Allah ya mana gafara.
Amin.
Ka karamakallah. Na'am? Yana? Kun ga ya rasu yana shekara 80. Khairukum man qala umruhu wa hasuna amalu. Sannan a hidimta ma addini, agaji da sauran abubuwa na alkhairi, shekara 80. To kaga yanzu shekara mu abin da aka ba mu labari 35, rabin rayuwarsa sallah ba ta taɓa kuɓuce masa. Kusan rabi. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Akwai bayan Allah a cikin mutane. Shi yasa wallahi ba kyalkyalin da muke gani ba ne, ba wai haddar Qur'ani wani ai tab wani wani mahaddaci wani mai rera karatu ba waɗannan ba. Akwai wasu mutane a cikin al'umma waɗanda suna nan, babu mamaki Inda za a ce suwaye, za a ce suwaye bayan Allah kaza kaza wanda kake gani, ba za ka lissafo da su ba, amma kila garin gaba ɗaya alfarmarsu suke ci.
Allahu akbar.
Da gaske. Irin waɗannan da ya ci gaba. Allah ya masa gafara.
Amin.
Karamakallah, bismillah.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya sanya mu a cikinsu.
Amin ya hayya.
‘Yan uwa masu albarka, a majalisin da ya gabata, majalisi na 123, idan za mu tuna, mun koro bayanai masu matuƙar muhimmanci daga hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, waɗanda a cikinsu manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake mana bayani, bayani na mai son isar da alkhairi ga al'ummarsa, bayani na wanda yake ƙoƙarin ɗora al'umma akan tafarkin gaskiya. Daga cikin irin waɗannan bayanai masu daraja, masu ƙanshi, masu ƙyalli da sheƙi na manzon tsira sallama shine bayyana mana daraja da martaban suratul baqara. Aka nuna maka cewa duk wanda ya lizumci suratul baqara, karatunta, karanta ta, fahimtar sakonninta, aiki da abin da take ɗauke da shi na saƙonni, babu shakka wannan yana daga cikin waɗanda zai samu ceto na Alƙur'ani, kuma gaba da haka ma ceto na suratul baqara, wanda daga cikin tagomashin da waɗanda suka siffanta da wannan siffar za su samu shine suratul baqara da Ali Imran su kasance musu haske, su zama masu kuma wani gajamari wanda zai kare su daga zafin yini na kiyama, ya zama musu inuwa ta musamman, ya kare su, ya martaba su, ko kuma su kare su, su martaba su. Bayan haka aka ambatan aka ba mu fa'ida ta gaba wacce take da alaƙa da martabar da gidaje suke samu duk lokacin da ma'abotan gidaje suke lizimtar karanta suratul baqara a ciki, wanda daga ciki shine shaiɗan yana falfalawa a guje, ya sheƙa ya arce daga dukkan gidan da ake yawaita karanta Alƙur'ani a cikinsa. Wanda wannan yana nuna mana mahimmancin mu riƙa karanta Alƙur'ani a cikin gidajenmu. Kada mu mai da gidajenmu makabarta. Makabarta me ta siffanta da shi? Duhu. Ta siffanta da duhu. To ashe in ana karanta Alƙur'ani a gida, ana karanta suratul baqara, mafhumin hadithin manzo Allah sallama cewa kar ku bai da gidajenku makabarta, kaga ashe gidajen za su haskaku kenan daga hasken mene? Zaharawa. Dama daga cikin ma'anon sunayensu Bakara da Ali Imran, masu haske da kyalli da sheki. Daga cikin abin da ya kamata mu ambata a nan a ƙarƙashin waɗannan hadithan, yana da kyau mu riƙa sanya karatun Alƙur'ani a gidajenmu. A samu MP3 ko ta waya, in za a kwanta bacci sai a ɗana karatun Alƙur'ani a falo ko a wani waje dai, Ya zamana in yayi karatu, inda ya tsaya aka tashi da safe aka tsayar da shi, an jima da daddare in za a yi bacci zai ci gaba daga haka. Sai ya kasance a duk kwana 3 ko ƙasa da haka za a karanta Ƙur'ani daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Wanda ya lizimci wannan a gidansa, ana kyautar zaton haske ya cika gidansa, gidan ma'abota gidan zukatansa za su yi taushi. Za ka ga rashin jituwa a gidan ya ragu, za ka ga fushi ya ragu a gidan. Saboda me? Saboda tasirin Alƙur'ani da albarkarsa. Wannan falala ce mai girma. Ka farka daga bacci, kana fitowa daga ɗaki a gidanka sai ka ji Ƙur'ani yana. Ni'ima ce. Kai ka kwatanta irin wannan da gidan da aka kwana ana kallon fina-finai, ana kallon, ana jin waƙe-waƙe, ba zai yi ba. Mu lizimci wannan, akwai alkhairi. Wasu daga cikin mutane sun jarraba sun ga alkhairin haka. Na'am? Ƙwarai da gaske, akwai mutanen da na haɗu da su a ƙasashe, akwai wani a Madina, akwai wani a Cairo, da suke ba mu labarin ‘ya'yansu duka sun haddace Ƙur'ani a ƙananan shekaru. Suke cewa daga cikin abin da suke kyautata zaton ya taimaka shine suna sanya Alƙur'ani ko da yaushe a gida. Wanda wannan kaɗan ne daga cikin alkhairin da za a iya samu saboda wannan alkhairi na sauraron Ƙur'ani ko yawaita sanya shi a gida. Allah ya samu dace.
Amin.
Wannan sura, Suratul Baqara, Ibn Taymiyyah rahimahullah yana da wata magana a kanta, wacce maganar tana da alaƙa da tadabburi ne da nutso akan yadda Allah ya gina wannan surar. Yana cewa in mutum ya lura zai ga cewa Suratul Baqara an raba ta gida biyu ne. Kashin farko yana magana ne akan usuluddin wa usulul ilm, ginshiki ko ginshiƙan ilimi da ginshiƙan imani. Ɓangare na biyu kuma yana magana ne akan rassa, abin da ya shafi hukunce-hukunce, daga ina zuwa ina. Sai yake cewa tun daga farkon zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin har zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Aya ta 176. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Akwai abun mamaki a wannan tadabburin. Abun mamaki shine ayar farko ba mu san ma'anarta ba, alif lam mim. Saboda haka idan ka cire ta, wacce ce ayar farko a babin ma'ana?
Zalikal kitab.
Zalikal kitabu. Sai kuma aka ce maka daga inda aka raba zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id.
La ilaha illallah.
Ko muna tare? Kun gane zurfin wannan tadabbur da abin mamaki ne yadda Allah ya gina littafinsa. Bari mu kisimi na biyu sai mu dawo kaɗan. Kisimi na biyu daga nan zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Sai aka ce laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana kaza kaza. Kaga wannan aya ce dunkulalliya in ka dube ta da ta gama kuma komai na rayuwa na yau da kullum. Shi yasa ana wucewa sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl wa lakum fil qisasi hayatun. Da aka je gaba aka ce kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Da aka je gaba yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin nas wal Hajj. Da aka je gaba aka ce wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Aka je gaba gaba sai aka ce mene?
يسألونك عن
Sai yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Aka je gaba sai aka zo al infaq.
Mathalul ladina yunfiquna wa ma anfaqtum kaza da sauransu. Aka je gaba sai aka ce idza tadayantum bidayn, aka ce alladhina ya'kuluna riba, mu'amalat. Shikenan sai amana rasulul ma unzila ilayhi min rabbihi. To me ma unzila ilayhi min rabbihi din? Alkitab shine abin da ya gabata. Mun fahimta? To alƙawarin da muka yi mu koma ba. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba. Alkitab a nan wani alkitab ne na wanda aka ce zalikal kitab. Amma alifun da lamun ta zalikal kitabu ta sha bamban da zalika bi anna Allah nazzala alkitab. Zalikal kitabu, wannan alif wallam din, abin nan, alif wallam ce allati tufidu aljalala wal makana wa izam al manzila. Alif wallam ce, shi yasa wasu daga cikin malaman larabci masana alqur'ani suka ce wannan alif wallam din ita ce ɗaya tilo wacce ta sha bamban da dukkan wata alif wallam a cikin alqur'ani in ba ta alif wallam ta lafzul jalala ba. Mun fahimta? Saboda ita ce alif wallam ta farko, kuma tana magana ne akan Qur'ani. Saboda haka tana nuna martabar Alƙur'ani da ƙimarsa da fifikonsa da gagarabadancinsa da siffofinsa da ya siffanta da su, waɗanda ba yadda za a yi wani littafi ya siffanta da su, kamar yadda za mu zo mu ji a nan kusa. Mun fahimta? To zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. A can kuma aka ce zalikal kitabu la raiba. La raiba fihi shine bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Gaskiya ne a cikinsa. Saboda haka babu shakka, babu kokonto. Saboda haka me yasa wani zai yi tababa akan Qur'ani bayan Allah nazzala kitaba bil haqq? Wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Kaga a nan an ambaci waɗanda ba su yi imani ba. To kuma Allah ya ce hudan lil muttaqin. Qur'anin nan sai Allah ya ce shiriya ce ta musamman ga masu tsoronsa. To waɗanda ba sa tsoron Allah su ba shiriya ba ne gare su. Sakatu.
In amanu.
Shiriya ce sosai. To me yasa ba ambata ba? Wasu daga cikin malamai suka ce ai asalin magana zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin wal kafirin. To amma sai aka ba ambata ba, kamar yadda Allah ya ce abin nan wa sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Allah cikin ni'imominsa ya muku tufafin da za su kare ku daga zafi, sannan za su kare al'aurarku daga bayyana. Ha, to shikenan abin da tufafi suke yake yi, ai yana kare mu daga sanyi kuma. To ina yake? Sarabila taqikum al-harra wal bard wa sarabila taqikum ba'sakum. Amma sai ba ambata ba. To idan ka ɗauki wannan mazhabar da wannan takhriji na nahawun da larabci, sai ka ce to wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id yana ishara zuwa ga wal kafirina da ba ambata ba a lafuzzance a nan, amma kuma an ambace shi daga baya da aka ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Na'am.
Mun fahimta? Allah ya samu dace.
Amin.
Saboda haka wannan tadabburin na Malam Ibn Taymiyyah yana da aziz jiddan, mai tsada ne sosai in ka duba ginin da Allah subhanahu wata'ala ya ma wannan sura na suratu Al-Baqara. Mun ambaci cewa daga cikin manya-manyan saƙonnin suratul Baqara mene? Ajibu. Manya-manyan saƙonni sai kuka faɗa da yawa, sai na ce amma jagora a ciki shine guda ɗaya, wanne?
Ba network ne? Babban saƙon Suratul Baqara. Ba sai an yi tunani ba, ga wani abu nan akan matar ba a faɗa tun da muna kusa da fada. Ba a ƙarasawa kai. Babban saƙon Suratul Baqara shine ya za a yi zuciyarka, zuciyata ta miƙa wuya ga Allah. Shine babban saƙon. Yasa kissa ta farko da aka baka labari, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Ba total submission daga shaitan. Shi ya ce a asjudu liman khalaqta tina. To kai kar ka bi tafarkinsa da Allah ya ce ai nan kawai kenan. Sawa'un ka san dalili ko baka sani ba, kai bawa ne mai biyayya. Sai aka zo aka baka kissar Banu Isra'ila da aka kashe wanda aka kashe. Suka tambayi Musa ya zami, ya ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah yana umurtan ku ku yanka sa. Sai ba su biyayya ba. Sai suka dinga wa in wa in wa in. Filosofo abin nan suka dinga kawo tambayoyi na falsafa da abin nan cewa to shanu suna da yawa, mu dai a mana bayani kaza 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 da sauransu. Kaga babu miƙa wuya. Shi yasa in ka duba za ka ga wannan ƙissar ta Iblis da ƙin sujadar da ya yi ga Adamu da Allah ya umarce shi, da ƙissar Banu Isra'ila da aka ce su yanka sa suka ƙi, sai da suka dinga janzance, duka a wani kashi na Suratul Baqara aka ambace su? Kashin farko. Ka gane ashe daga cikin usuluddin shine ka miƙa wuya ga Allah. Duk zuciyar da ba ta miƙa wuya ga umarnin Allah miƙawa kai tsaye, to har yanzu imani bai gama samun zama a cikin wannan zuciyar. Saboda haka daga cikin hanyoyin da ake gane ƙarfin imani, idan Allah ya ce ayi kaza ya kake ji? Idan aka ce manzon Rahama sallallahu ya ce ayi kaza, me ya kake ji? Wannan ma'auni ne da yake rayuwa tare da kai a cikin zuciyarka, wanda cikin sauƙi za ka iya makanka adalci ka gane nauyin imaninka da nauyinka gaba ɗaya a babin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ismi na biyun nan kuma za ka ga duka sauran abubuwan da suka shafi shari'a da abubuwa na rayuwa duka an ambace su, ambato wani da ishara, wani da talmihi, wani da tasrihi, ambato na kai tsaye, wani ambato ƙarara, wani da nuni. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan shine littafi wanda babu kokanto a cikinsa, babu shakka a cikinsa, hudan lil muttaqin, babu komai a cikinsa face shari'a ga waɗanda suka yi imani kuma suka siffanta da takawa da tsoron Allah. Wannan aya tana da, ko wannan jumla ta zalikal kitabu tana da fassarori guda biyu bisa la'akari da a ma'anar zalikal kitabu. Zalika ishara ce, nuni ne, ko? Zalikal kitabu, shin wannan ne koko ana ishara ne ga wannan littafin da yake sauka yanzu, koko littafin da aka yi alkawarin cewa za a saukar maka, inna sanuqi alayka qawlan thaqila da makamantansu? Wannan saɓani ne a wajen malaman tafsiri. Asalin wannan saɓanin ya samo asali ne daga shin zalika mecece ma'anar wai zalika? Hadha ne ko ba hadha ba? Din ishara da zalika tana iya zuwa da ma'anar hadha.
Kamar yadda ishara da tilka tana iya zuwa da ma'anar hadha, kamar yadda zalikum yana iya zuwa da ma'anar hadha. Zalikum hukmullahi yahkumu bainakum. Wancan a'a, hadha hukmullahi, wannan shine, amma kuma aka ce zalika saboda asalin gundarin ma'anar zalika shine wancan, tunda zalika wancan, to zai ɗauki ma'anar wancan shine littafi. A wancan littafin, a'a, hadal kitab. Mun fahimta? Wanda wannan magana ce ingantacciya daga Ibnu Abbas da Mujahid, ɗalibansa kenan, da Ikrima da Abu Ubaida Alqasim ibn As-Sallam da al-Imam al-Akhfash daga cikin malaman Larabci. Suka ce min bibiyi Qur'ani, akwai inda Allah yake ishara da lafazin da yake nuna abu mai nisa, amma kuma ana nufin wanda yake kusa ne. Ma'anar nisan ma'ana ce da take nuna ɗaukakuwarsa da martabarsa, yayi nisa wajen martaba, amma kuma gashi a kusa da kai. Mun fahimta? Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Me ma'anar wa tilka hujjatuna? Wa hadhihi hujjatuna ko? Amma ka ce wa tilka hujjatuna. Da irin su tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, hadhihi ayatullah, waɗannan. Mun fahimta? Al-imam al-Bukhari a cikin littafinsa mai daraja Sahih Muslim yana cewa wa qala Ma'mar dhalika al-kitab ay hadha al-kitab. Riwaya daga Ma'mar wacce take ba da ma'anar dhalika, ma'anar ita ce hadha al-kitab. Saboda haka in ka tashi fassarawa sai ka ce wannan littafin, la raiba fihi, babu shakka ko kokwanto a cikinsa, hudan lil muttaqin, tsabar shari'a ce da haske da kyakkyawan jagoranci aka kimtsa a ciki ga waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka siffanta da takawa. Ma'ana ta biyu, zalika isharatun ila ghaib. Zalika, a ɗauki zalika a matsayin nuni ga wanda ba tare da kai yake ba. To shi kuma a nan akwai ma'anoni kamar haka. Ma'ana ta farko, annahu arada ma taqaddama inzaluhu alaihi min alquran. Sai ya zama zalikal kitab, abubuwa ko ayoyin da aka saukar maka ya Muhammad a cikin Qur'anin nan, to in ka tattara su, su ne dai zalikal kitabu la raiba fi, su ne dai Qur'ani. Ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu, annahu arada bihi ma wa'adahu an yuhiya ilayhi fi qawlihi inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna sanulqi alqawli ne Allah ya tabbas za mu saukar maka da zance mai daraja ko zance mai nauyi, saɓani akan ma'anar thaqila. To an saukar? Eh, an saukar. Me ke tabbatar da an saukar? Zalikal kitabu la raiba fi. Ma'ana ta uku, annahu arada bidhalika ma wa'ada bihi ahlal kutubi salifa li'annahum wu'idu bi nabiyyin wa kitab. Cika alƙawari ne da Allah yayi ga al'ummomin da suka gabata da bisharar da aka yi cewa a nan gaba, an ambata a cikin Attaura, an ambata a cikin Injila da sauran littattafai cewa akwai annabin ƙarshe mai daraja da zai zo, kuma zai zo da littafi. To Allah ya cika alƙawari, gashi yana cewa zalikal kitabu la raiba fi. Ma'ana zalika huwa alkitabu almaw'ud bi inzalihi wa qad anzalna. Mun saukar da shi. Mun fahimta?
Na'am.
Sanin wannan yana ƙara ma fahimtarka zurfi a ayoyin da kake karantawa. Yanzu in ka ɗauki waɗannan ma'anonin guda huɗu waɗanda muka same su daga ƙarƙashin ma'anar zalikal kitab, wanda ya fahimci ma'ana ɗaya, tasirantuwansa da ya ji an ce zalikal kitab ta sha bamban da wanda shi kuma ya samu ma'anonin nan guda huɗu Ko uku. Mun fahimta? Wanda wannan, jama'a, yana nuna mana so da yawa idan Allah ya taimaki bawa, daidai gwargwadon abin da yake fahimta na ma'anoni da tafsiri, daidai gwargwadon tasirantuwa da yake samu daga ayoyin Allah da littafinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alkitab. Alkitab, littafi. Asalin kalmar alkitab kalma ce da take nuna taruwan abu da shi da ɗan uwansa, ayarin abu ko dangi-dangin abu waɗanda suka yi kamanceceniya da juna a tara su. Saboda haka yanzu da za ka samu wasu abubuwa iri ɗaya ka tara su 10, a Larabci za ka iya cewa katabtuha, ai bi ma'ana jama'tuha. Mun fahimta? A Larabci mai siga. Wa minhu summiyatil katibatu katibatan, rundunar yaƙi sunan daga cikin sunayenta katiba. Me yasa? Saboda dunkulewa da haɗewar mayaka a waje ɗaya a ƙarƙashin tuta ɗaya. Mun fahimta? Wannan lafazi na alkitab suna ne na ƙarara ga wannan littafi mai daraja, wanda shi ne ambato na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma littafinsa mai daraja da suna alkitab. Sunan Alƙur'ani suna nan da yawa, kana da ruh, kana da at-tanzil, kana da ga sunan da yawa, amma waɗanda suka fi shahara kamar da muka sani azzikir da alkitab da alƙur'an da kuma mene? Alfurqan. Waɗannan hudun su suka fi shahara, amma baya nuna cewa su kenan, wa innama kathratu al-asma tadullu ala sharafi al-musamma. Yawan sunaye yana nuna darajar mai sunan ne, yana nuna matsayinsa, ko?
Na'am.
Misalai da yawa, misali na rayuwa, in kana son mutum sai ga kana bashi sunaye da yawa, ko ba haka ba? Kana bashi sunaye da yawa. Mace ne, mace ce ko namiji misali, in matarka ce sai ka ji kana bata sunaye da yawa. Yau ka bata wannan sunan, sunan safiya daban, na hantsi daban, na yammaci daban, na dare daban.
Na'am.
Na'am. Ko yaron da kake so ko yarinyarka da kake so sosai, sai ka ji kana bata sunaye daban-daban na ɗan barkwanci, na raha. A ke mai ɗan karkata ɗan kwali, ke mai ɗan kaza, ke yarinyarka, ke mai kaza, ke mai kaza, sai ka ji kana ta bata laƙabba da sunaye mabambanta. To walil qur'ani al-mathalul a'la. Ga wata fa'ida mai tsadar gaske da bai kamata mu wuce ba, kar mu manta da ita. Lafazin alkitab da Allah ya ce zalikal kitab, asalin alkitab yana da alaƙa da rubutu ko alkitaba, yana da alaƙa da tattarowa. Abinda aka rubuta ai an tattaro shi ne aka taskance shi a waje ɗaya. To lokacin da Allah yake saukar da wannan ayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hal huwa kitab am qur'an?
الجمع من الترجيح.
Kun ɗauke wuta. Da ma'anar mu ta yau da kullum, da Jibril ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, iqra bismi rabbika, ya ce iqra, qala ma ana biqari, iqra, qala ma ana, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Wannan qur'ani ne ko kitab ne? Yawwa, qur'ani ne. Ga wanda duk mu ƙara kila masu sauraro su fahimci me nake nufi.
Qur'ani shine abin da ake karantawa, shi kuma kitab shine abin da aka rubuta. Saboda haka sanda Jibril yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam iqra, ai ba a rubuce ba ne. Saboda haka abin karantawa ne, ba abin da aka rubuta. Mun gane?
Na'am.
To tunda haka ne, yanzu da Allah ya ce zalikal kitab, eh, zalikal kitab haka ne. To amma a salo na yau da kullun, kitab ne a lokacin ko Qur'an ne? Qur'ani ne, karantawa ake. To ba kwa ganin daga cikin manya-manyan fa'idojin da za mu samu shi ne ita ce wannan lafazin na zalikal kitab. Duk da dama a lauhul mahfuz shi kitab ne. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun hakim. To amma a duniya fa bai riga ya zama kitab ba wanda muke gani, sai da aka zo aka rubuta aka tattara. Fa'idar ita ce zalikal kitabu ishara ce zuwa ga aikin sahabbai. Cewa nan gaba za a zo a tattara Ƙur'ani, a taskance shi, a rubuta shi, a haɗa shi a waje ɗaya. Gashi har muna karantawa baina daffatayin mushaf min daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Na'am.
Na'am.
Ma farratna fil kitabi min shay. Haka ne. Na ga ka ɗan yi murmushi, ka ji daɗin fa'idar ko? Ba kwa biya amma. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. لا ريب فيه، الريب shine shakka ko kokwanto ko kuma tababa ko kuma abin da zaka riƙa waswasi akai ko abin da kafa ɗaya a ciki kafa ɗaya a waje, babu cikakkiyar miƙa wuya. To Allah subhanahu wataala ya ce wannan littafin mene?
القرآن.
To yanzu ne za mu ji ma'anar la raiba fi. Sai malamai suka yi saɓani har zuwa ra'ayi guda uku. Mu riƙe mu kiyaye saboda muna karanta ayoyin nan kullum. Ma'ana ta farko, sai malamai suka ce huwa nafyun bi ma'ana nahyi, bi ma'anan nahyi, ko nafyun alladhi yufidu an-nahyi. Korewa ce, amma korewar da take bayuwa zuwa ga hani. Ya za a yi mai bayani kowa ya gane? Allah ya ce la raiba fi, wannan littafin babu shakka ko kokonto a cikinsa. Ma'anar maganar a wannan ƙaulin ita ce wannan littafin kar ku kuskura ku yi shakka a cikinsa ko ku yi shakka a kansa, sawa'un saukarwarsa ko abin da ayoyin suka kunsa ko kuma lafizansa ko jimlolinsa. Sai ka gane cewa korewa ce aka yi, amma tana bayuwa ne zuwa ga mene?
Nahi.
Hani. Waɗanda suka tafi akan wannan ƙauli daga cikin malamai masana larabci akwai Khalil bin Ibrahim al-Farahidi da Ibnul Ambari. Wannan Ibnul Ambarin a babin ilimin Ƙur'ani, ka gaishe shi, ka yi masa jinjina, ka cire masa hula. Ibnul Ambari, Ibnul Ambari aya min ayatillah a wajen sanin Ƙur'ani. Suka ce akwai ayoyi a ƙur'ani da suke tabbatar da kada a ba zukata dama su shakka akan ƙur'ani. Daga ciki, wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba falladhina atainahum alkitaba yu'minuna bihi wa min ha'ula'i man yu'minu bihi wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun. Sai Allah ya ce mene?
وما كنت
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Har Allah mu ci gaba, Allah ya ce wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin.
Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Yanzu wannan Qur'anin bai isa ya zama mu'jizar da ɗaya tilo ko da ita kaɗai aka samu ta isa ta tabbatar da gaskiyar manzon rahama sallallahu alaihi. Saboda wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Jiya Annabi sallallahu bai kasance yana karanta wani littafi ba, ballantana a ce ai karance karancensa ne yayi summarizing ya haɗe su. Sannan bai da wani malami, ballantana a ce ai a wajen malamin sa wane ya koya. Sannan wala taqutuhu bi yaminik, bai iya rubutu ba, ballantana a ce ai masani ne, ƙwararre ne wajen rubuce-rubuce. Idan lartabal mubtilun, da haka Annabi sallallahu yake makaranci ne, mawallafi ne, kaza da sauransu, da sai a ce a to ai jiya yau ai abin da ya faru ne ya saba shi yasa da an samu kokonto. To din kada a samu wannan kokonton ne sai aka ce wa makunta ta zuwa min qablihi min kitab. To wannan ma'anar a dunkule ita ce zalikal kitabu la raiba fi, tunda alkitab ne mai daraja mai matsayi daga Allah wanda ya siffanta da al kitab, to ko bai kamata ku yi kokonto a kansa. Mun fahimta? Ma'ana ta biyu, anna ma'anaha la raiba fi, la raiba annahu anna fihi hudan lil muttaqin, la raiba anna fihi hudan lil muttaqin, babu shakka babu kokonto. Sai mai sauraro ya ce babu kokonto akan me? Akan cewa duk abin da yake cikin Qur'ani shari'a. Mun fahimta?
Na'am.
Ma'ana ta uku, la raiba fihi annahu min indillah. Annahu min indillah, babu shakka ko kokonto akan cewa tabbas daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake. Saboda haka sai ka ce an kore shakka akan at-talaqqi, ma'ana karɓarsa. Kai mai karɓa kar ka kuskura kai kokonto akan shi. An kora shakka da ruɗani da tababa akan mazmuninsa, abin da ya kunsa ba komai a cikinsa sai shari'a. An kora shakka da kokonto akan masdarinsa, daga wajen Allah yake. Mun fahimta? To waɗannan ma'anoni jama'a suna da alaƙa da alwaqf wal ibtida na ayar. In kuna tunawa a shimfiɗan mu doguwa da muka yi, mun yi karatu mai zurfi akan tasirin ina ka tsaya ina ka fara karatu akan ma'anoni. Allah gafarta malam, a karanta mana ma'anonin nan mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To ɗan tsaya. Wannan me kenan? Zalikal kitabu la raib. Fihi ko sai ka fara fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raib. Wannan tabbas shine littafin gaskiya wanda Allah ya saukar wanda babu shakka a cikinsa. Kaga wannan yana da alaka da masdar. Masdar cewa min indillah. To, mu je. So in ka tsaya nan ka ce la raib, sai ka ce fihi hudan lil muttaqin. Kana cewa a cikinsa akwai shiriya ga kana cewa a cikinsa akwai shiriya ga masu tsoron Allah. Me ke tabbatar da cewa shiriya ce a cikinsa? Saboda min indillah, daga wajen ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, wanda ya halicce mu. Ma'anar farko na waƙafi na biyu.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Dan maimaita.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Yawwa, to nan zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan tabbas littafi ne wanda babu shakka da kokwanto a kansa ko a cikin lamarinsa. Hudan lil muttaqin, kuma Qur'ani shiriya ce ga masu tsoron Allah. Wannan karatun ko salo na tsayawa a nan yana ba da ma'anar a talaƙi, ma'ana tun da la raiba fihi to ka miƙa wuya. Sannan yana ba da ma'anar mazmun, abin da ya kunsa. Sai na gaba, akwai wani wajahi da za ka iya samu? Akwai akara makara.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To ai wala tabkhasu nasa sha ka mana dan bashi ka baka tsaya ba, muna so a tsaya ne.
To.
ذلك الكتاب لا ريب.
Yawwa, haka ne sosai. Ba a yi ba, ba a yi wannan ba, ko an yi?
Mun yi.
An yi?
Shi na shi na
To okay, an yi. To sai ka yi to na gaba shine zalikal kitab la raiba fihi. Na'am, bismillah.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Zalikal kitab, a waɗannan salo na tsayawa babu salon da yake nuna jalalar ƙur'ani da matsayinsa kamar zalikal kitab. End of discussion, ƙarshen magana, zalikal kitab. An rufe, an gama magana, an kai an dawo. To sai ya zama na la raiba fihi duka sharhi ne akan alkitab.
Na'am.
Shi yasa a duk wani abin da za ka iya tunani ƙur'ani ya ƙunsa, to an gama bayanin shi a wannan ayar. Zalikal kitab, waɗannan kalmomin da muke gani jama'a, ta ƙunshi, sun ƙunshi gaba ɗaya ƙur'ani. Lafazin kitab, zalikal kitab, da yake nuna martabar alƙur'ani da darajarsa, in zuciya ta gane sai ta miƙa wuya, ta sallama, ta yadda cewa shari'a ta musamman ta zo daga Allah, ta yadda da cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ta yadda cewa wanda babu qur'ani a cikin rayuwarsa yana cikin dokar bata, daji da duhu. Sannan kuma zalikal kitab lafazi ne da yake nuna mu'ujizar alqur'ani. In kai la'akari da alif lam mim da ta gabata, to zalikal kitab, waɗancan haruffa dai su ne aka yi amfani da su wajen gina wannan littafin. To zalikal kitab al-mu'allaf wal mukawwan min hadhihi al-ahruf.
Na'am.
Wanda aka gina shi daga waɗannan haruffa. Yasa ayoyin da Malam Usman ya karanta da na zo na ji yana karatu, innal ladina kafaru bidhikr, suna da muhimmanci a nan. Lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil. Kaga sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, din yayi daidai da zalikal kitab. Lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته. أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى. سواء الذين آمنوا هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Waɗanda ba su yi imani ba ke. Waɗannan ayoyin suna nuna martaban Alƙur'ani. Ka ƙara gaba ko kai koma baya a Ƙur'ani, Allah yake cewa wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wannan ita ce siffar ma'abota sanin Alƙur'ani, waɗanda suka san cewa Allah ya saukar da Ƙur'ani ne bil haqq, domin ya tabbatar da gaskiya, kuma da gasken aka saukar da shi. Ya shiryar da ke cikinsa. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Kaji wannan ayar ba. Allah ya ce da a ce akwai wani littafi, da a ce akwai wani abin karantawa da za a karanta, saboda darajarsa in aka karanta shi kawai sai ka ga dutsen madarkacin nan yana tafiya, to da ƙur'ani ne za a karanta. Da a ce za a wani ya so ya keta ƙasa ta rarrabe, a ce wani abu za a karanta ƙasa ta keke ce, to da kana hadal ƙur'an da ƙur'ani. Da a ce ga wata gawa ana so ta ji magana ko a tayar da ita, to da da ƙur'ani za a yi amfani. Ko ka gane martabar Alƙur'ani? Ko ka gane ƙimar wannan littafin? Wannan jama'a yana cire ƙwaƙwalwanmu daga duniyar mai da ƙur'ani abin rerawa.
Gaskiya ne.
Ƙur'ani ba wai kawai a rera ba ne, ya wuce nan. Wa ma huwa bil hazl. Saboda haka daga cikin masifar da al'umma ta samu kanta a wannan zamanin a ciki, mai da hankali zuwa ga rera ƙur'ani fiye da mai da hankali zuwa abin da ya kunsa.
Gaskiya ne.
Masifa ce wannan, ba abin sha'awa ba ne. Shi yasa sai ka ji ko taruwa aka yi, an fi mamakin yanayin yadda makarancin ya karkaɗa murya fiye da abin da aka karkaɗa muryar a kan shi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Har wata masifa ka ji ana karatu ana wani a ƙur'ani. Wa ma huwa bil hazl.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akan ƙur'ani masifa ce. Ƙur'ani ana yana ƙwarai, ana wasu surutai, wallahi ba ƙur'ani ba. In ka ga mutum yana wannan, ko izifi 130 ya haddace, bai san ƙur'ani ba. Walau anna qur'ana suyirat bihi aljibal law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Kai kuma yanzu kana ji kana kana abin. Daga cikin masifar da na gani, na ga wata rana wasu suna karatu, wani yana karanta afa min hadha alhadith ta'jabu wa tadhakuna wa la tabkun. Mai karatun ko mace ce tana murya mai daɗi, wallahi kuma suna dariya suna bin muryar. Na kalli yanayin kamar kwakwaran kwatsatan natsa za ta faɗi. Ayoyin Allah yana magana akan masu jin Qur'ani ne suna dariya, su kuma ga su alarmomi suna karatun, suna ana karantawa suna dariya, wai suna bin murya, muryar banza, muryar me?
La ilaha
Ba Allah bai saukar da Alƙur'ani din kawai tsabar arera ba, eh yana so arera, warattil alqur'ana tartila, amma me zai biyo bayan rerawa? Inda zaɓi za a bayar, gara a samu wanda bai iya rera ƙur'ani ba amma zai fitar da hukunce-hukunce, zai tasirantu. Wannan ya fi soyuwa ga a wajen Allah akan wanda zai rera amma kuma baya tasirantuwa da abin da yake rera. Da haka mu farka daga bacci, wannan ƙur'anin ba abun wasa ba ne. Ko a zo ana bi ana tilawa, ana wani mai ƙarfin hadda yadda yake yi, ya yi yunƙuri, ya yi mai, ana ta istihza'i, ana dariya. Ƙur'ani. Ibn Mas'ud wata rana cewa yayi, ya ji wani yana karanta Qur'ani da sauri, kawai saurin da ya wuce misali, ya daka masa tsawa ya ce kai wannan wa ma allamnahu shi'ra, Allah ya ce wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira ko litunzira man kana hayyan Wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Saurin karatu ba kawai ya ji yana yi, ya ce la tahuddahu hadda shi'r, har ka fisge shi yadda ake fisgar waƙoƙi. Ƙur'ani Allah ya ce bai koyar da, bai sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani waƙa ba. Wa ma huwa bi qawli sha'ir. To da ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, sai ya ce mene?
قليلا ما تؤمنون.
Sai ya ce mene? Wala bi qawli kahin.
كاهن. قليلا تذكرون.
Sai ya ce mene? Sai ya ce mene?
تنزيل من رب العالمين.
Tanzilun min rabbil alamin. Duk inda ka ji ana karatun Ƙur'ani kaga ana wannan, ka tashi kamar waje.
Gaskiya ne.
Duk inda ka ji ana karatun Ƙur'ani ana wannan, in kana da dama ka hana. Din ana tsoron masu siffantuwa da wannan siffar Allah ya cire musu albarkan Alƙur'ani. Akwai waɗanda suka yi rigantu da rigar Alƙur'ani, amma Allah sai Allah ya zara albarkan saboda irin waɗannan abu. Ƙur'ani ya wuce nan. Ƙur'ani ba abun wasa ba ne. Ana so kana ji Allah ya ce innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Su kuka suke da lafuza na ban mamaki da narkewan zukatansu. Wasu kuma suna ta kabarbari wai ana bin murya. Wasu yanayin muryan ma ya wuce misali, ya kai marhalar haramtawa ma. Ya kamata makarantan Ƙur'ani su gane ba kowane yanayin murya ba ne wai ma ake so, ba kowane kaɗawa ba ne. In kaɗawar ta wuce misali ta koma wani babi, ya zama music.
Gaskiya ne.
Ƙur'ani ba music ba ne. Mu gane wannan. Waɗanda suka sha Ƙur'ani suka ƙoshi sun san ma'anar wannan maganar, sun san me nake nufi. So yanayin yadda za ka rera Ƙur'anin ma ba wai kawai kai ta rerawa kai ta sama da ƙasa, kai baka zama ɗan sama jannati ba ne, kai ta yi, a'a, shi ma akwai ƙa'ida.
Gaskiya ne.
Ba haka abin yake ba. Saboda haka mu gane, alaramomi mu farka, Ƙur'anin nan ba abun wasa ba ne. Wanda Allah ya masa baiwar haddace shi, Allah ya masa ni'ima, to a ga tasirin ni'imar wajen yawan kukanka akan Ƙur'ani, jikinka yadda yake narkewa sanda kake sauraren shi.
Allah.
Wannan shine tasiri, shine abin da ake buƙata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.